Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Zaman Period, kashi na shida. Safwan ya jima cikin mota bayan mai gadi ya buɗe masa gate ɗin. Yana saƙa ta inda zai fara kafin dabara ta faɗo masa, ya buɗe motar ya fito. Ya nufi cikin gidan, a falo ya tarar da su dukansu, suna ganin shi suka miƙe cikin tsoro da tashin hankali. Suna bin sa da kallo, shi ma kallon su yayi ɗaya bayan ɗaya. Sannan ya nufi step ɗin sama ya haura da sauri, kasancewar bai shirya ba su amsa ba. Yana shiga ya cire kayansa da har yanzu suke tashin ƙamshin jikin Hamdan. Ya sake sunsuna kayan, ya yi murmushi tare da faɗawa wanka. Zuciyarsa fal da tunanin abar ƙaunarsa. Fitowa ya ɗauki mai ya shafa, ya sa wani wando tirikwata da riga armless, ya taje sumarsa, ya koma ya kwanta tare da rungume fulo. Har yanzu zuciyarsa a cunkushe take da takaicin mugun ganin da ya jiya da daddare. To wai shi wannan aljani me nufinsa akan Hamdan da har yake ikirarin matarsa ce? Tukunna ma ina iyayenta suke, me dalilin ubanta na sadaukar da ita wa aljanu? Tambayoyi ne da shi da ba shi da amsarsu, dole sai a gurinta zai samu amsar. Ji yayi an buɗe ƙofar an shigo, ya juya ya kalli Mom da ke zama a gefen gadon. Ya ɗauke kansa, ta sauke numfashi ta ce, "Safwan, a ina ka kwana jiya? Kuma me ya same ka? Na ga fuskar ka ta kumbura." Gabansa ne ya faɗi, ya gyara kwanciyarsa ya ce, "Kai Mom, wannan tuhumar taki ta yi yawa fa. Ranan nan na kai 1 dare, kin tuhume ni, na ce miki ina cikin aminci, ba zan ɓata ba. Yau ma kin zo kina tuhumata inda na kwana, wai Mom kina zargina ne?" Kallonsa ta yi da sauri ta ce, "A'a Safwan, amma ka san akwai hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. So kaga tambaya da tuhumar abin kiwonka, ina ya je ina za shi, ba zai zama laifi ba Safwan, ka faɗa min inda ka je." Tashi ya yi zaune don dama gabar da yake so a zo kenan, ya ce mata, "To tun da kin matsa sai kin ji, na je neman Hamdam ne. So da na je otal ɗin da muka rabu 7 days back, sai ake ce min ta bar shi. Shi ne na kira Ruki ƙawarta, ta turo min da lambar Zikop, ita ma ƙawarta ne, so ita ta faɗa min inda take. Na yi sa'a kuwa na je tana shirin fita, to shi ne fa da muka fita sai muka yo dare, wannan tuhumar taki ce ta sa ni kwana a can." Dafa kuncinsa ya yi da sauri ya ɗago ya dube ta ta ce, "Kambu Safwan, lalle ka girma ka kawo ƙarfi, wato mace ka bi shi ne har ka kwana tare da ita ko? Tab, yanzu Safwan irin sakayyar da za ka yi wa tarbiyyar mu kenan, ashe baka da hankali ban sani ba, dama Jabir ya ce min ita ka bi, anya Safwan wannan hanyar za ta ɓulle da kai, me yake janka wa wannan shagalalliyar yarinyar mara tarbiyya?" Tun da Mom ta fara magana yake huci yana kumbura, tana rufe baki ya ce, "Haba Mom dan Allah, me wai laifinta ne? Tun da na ce miki tana Kano kika wani samin ido. To wai ma ni me naki ne na faɗa miki? Ina son ta kuma aurenta zan yi Mom, na faɗa miki ita ce rayuwata. Wallahi a jinina nake son Hamdam, zan aure ta ko zan sha wuya Mom. Alamu fa sun nuna ita ma wannan nanayen da take ba yin kanta ba ne." Sake ɗauke shi ta yi da mari ta ce, "Yin ubanka ne? Sakare shashasha, Allah ya ganar da kai, amma wallahi ko mata sun ƙare ba za ka auri yarinyar nan ba muddin ina raye." Fu ta juya ta fice, ya bi ta da kallo tare da taɓa baki, ya tashi ya fara haɗa shirginsa. A ransa yana raya tunda abin nasu ma sa ido ne, idan ya bi Hamdan sai ya yi sati baya nan. Dama ai ya daɗe yana faɗa musu kada su bari ya lalace. Sai da ya fakaice su sannan ya fice, bai tafi da mota ba kasancewar da tata motar. Yana zuwa ya tarar ta fito a wanka tana shafa foda. Ya matsa bayanta ya ɗora hannunsa a kafaɗarta, ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Masha Allah my wife." Kallonsa ta yi da sauri ya kashe mata ido ya ce, "Ina can zuciyata tana gurin sarauniyata, ya kika wuni?" Numfashi ta sauke ta ce, "Da sauƙi, ina son tafiya ne." Bai ce mata komai ba ya ɗauki trolley ɗinta ya fita. Ya ɗan jima sannan ya dawo ya ishe ta gama shirinta, ya riƙo hannunta suka fita. Shi ne yake tuƙin, ita kuma ta nutsa cikin duniyar tunani. Ta ji ana taɓa ta ta baya.
Ta yi firgigi ta juya ba ta ga kowa ba. Ajiyar zuciya ta ta sake komawa cikin tunaninta. Ta sake ji an taɓa ta, ta sake juyowa ta kalli baya, nan ma babu kowa. Juyowa ta ta dubi Safwan da hankalinsa yake kan tukinsa, shi ma kallonta ya ce, "Ina gudu ko?" Sake jan zuciya ta tare da lumshe idonta ta fara karanta Ayatul Kursi. Har suka isa cikin garin Kedi ba ta sake buɗe idonta ba sai da ya shafa fuskar ta ya ce, "'Yan mata, mun shigo Kedi." Buɗe idonta ta ta zuba wa titin ba tare da ta ce komai ba. Rage gudun da yake yi ya sake duban ta ya ce, "Ina za mu yi ne?" Ba tare da ta kalle shi ba balle ta ce komai, ta nuna masa hanyar da ta miƙe. Shi kuwa ya miƙe sosai tun suna wuce cikin gari har suka fara tadda ƙauyuka. Har ya kasance rugagen Fulani ne kawai a hanyar. Shi dai bai ce mata komai ba. Wata mararraba suka zo, ya sake juyowa ya dube ta ya ce, "Ina zami?" Kawar da kai ta yamma ta nuna masa, ya sake bi. Nan fa zuciyarsa ta cika da fargaba ganin tafiyar tana ƙara tsayi. Ga duhun dare ya fara shiga. Isha ta wuce tuntuni. Kwaltar ce ta ƙare, ya sake kallon ta ya ce, "Burjin za mu bi?" Ɗaga masa kai ta ya sauke ajiyar zuciya ya sake ƙundumbalar bin hanyar, amma fa ya fara shiga zulumi da fargaba. Can nesa ya hango wani katafaren gida mai kama da wata babbar fadar wani hamshakin sarki. Zuciyarsa ce ta ba da wani dam, ya taka burki da sauri ya juyo ya dube ta ya ce, "Ina kika kawo ni, Hamdan?" Kecewa ta da wata iriyar dariya daidai lokacin da wasu kyawawan samari suka kewaye su. Safwan ya bi samarin da kallo dukkansu. Bulu ɗin kaya ne a jikinsu farare tas da su. Cikin firgici yake bin ƙafafunsu da kallo, dukkansu takalma ne sau ciki a ƙafafunsu. Sai murmushi suke yi suna ɗaga hannunsu suna juyawa. Daidai lokacin da ta tsagaita da dariyar ta ce, "Wannan ita ce fadar da zan rayu a cikinta. Safwan, nan ne sabon mazaunin da Yarima Hamdan ya yi min. Ka bi ni kuma ka yi biyayya, kada ka gwada taurin kai, za ka sha wahala." Tana rufe bakinta kawai ya ji an daki saman motar. Take motar ta fara ɓacewa, kawai sai ganin su suka yi a tsakiyar waɗannan samari. Rumfa suka yi wa Hamdan da hannunsu, inda wasu cikinsu suka kama Safwan suka ci kwikwiye shi suka yi sama da shi. Ɗaga kai ya yi ta bi shi da kallo, wani haske na fita a idanunta, yana ihu yana kiran sunanta, ihun nasa yana amsawa a cikin dajin. Kiranta yake yana cewa, "Daman kin kawo ni ne domin a kashe ni, Hamdan, me na yi miki haka?" Runtse idonta ta tana jin muryarsa tana dukan ruhinta, ba ta samu damar yin wani abu ba. Ta ji ita ma an ɗaga ta cak, tana buɗe ido ta ganta cikin wata daula. Ta zaro ido tana bin kowace kusurwa da kallo. Tsoro ya lulluɓe ta, zuwa yanzu ne ta dawo cikin hayyacinta. Ta fara dubawa inda za ta hango Safwan, amma ba ta ga ko ƙyallinsa ba. Gaba ɗaya ta firgice tana bin mutanen da ke gurin da kallo. Kowa harkar gabansa yake, babu mai cewa wani ƙala. Tsayin lokaci tana tsaye a gurin kamar an dasa ta, zuciyarta da tunaninta yana ga abokin tafiyarta. Ji ta yi an rungume ta ta baya, wani ƙamshi mai kwantar da zuciya ya gauraye gurin. Ta ɗago kanta a tsorace tana mai duban wanda ya rungume ta. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Kina mamakin yadda aka yi hakan ta faru ne?" Kafin ta yi magana ya riƙe hannunta, sai ganin su ta yi cikin wata duniya ta daban. Ɗaki ne amma haskensa ya fi kama da sararin Subhanahu. Ajiyar zuciya suka sauke a tare. Ya sake ɗago kanta ya ce, "Yau ina cikin farin ciki, Hamdan, burina ya cika, gani gaki. Abin da na kasa samu tsayin shekaru 22 ina wahala a kanki." Ɗagowa ta ta zuba idanunta da ke zubar da hawaye a kansa ta ce, "Hamdan, ina ka kai min Safwan?" Dariya ya kece da ita. Yana nuna ta yana ja da baya, ya shafa wani abu mai kama da tibin bango. Ta mayar da hankalinta a gurin, jikinta yana rawa, ta matsa da gudu ganin Safwan ɗaure cikin sarƙa da wasu irin manyan mutane suna ta jibgarsa. Sai jini yake fitarwa a bakinsa da hancinsa da wasu ɓangarori na jikinsa. Amma duk da wannan wuyar da yake sha, sunanta yake kira yana faɗin wasu kalamai da ta gaza fahimtarsu. A razana ta juya ga Yarima Hamdan da yake tsaye rungume da hannunsa, ta zube a gabansa tare da riƙe ƙafarsa, ta fashe da kuka mai sauti ta ce, "Don Allah kada ka kashe shi, wallahi amana ta ne, bai san komai ba, kada ka cutar da shi, ba shi da laifi."
Ji ta ya fusgo ta ya manna ta a jikinsa ya matse. Ta ringa mutsu-mutsu tana kuka mai ciwo ta ce, "Me kake so da ni ne? Me za ka yi da rayuwata? Ina kake so na kai haƙƙin wanda bai ji ba bai gani ba? Wallahi Safwan ba shi da laifi, ban san komai ba, kuma kai ne ka tursasa ni, ka takura ni na ba shi kaina. To akan me za ka yi ƙoƙarin kashe shi? Bayan kai ma naka burin ba zai cika ba sai da shi, me laifinsa don ya so ni?" Tunda ta fara maganar bai katse ta ba, duk da sosai kalaman nata suke dukan zuciyarsa. Sai yanzu da ya ɗauke ta da mari wanda ya sa ta kafewa, bakinta ya fashe, jini ya yi tsartuwa, ya sunkuya a gabanta ya ɗago ta tare da ɗora bakinsa saman nata. Idanunsa sun canza sun yi wani jajir, ya lashi jinin ya ce, "Na rantse da Ubangijin Suleimanu ɗan Dawuda, in dai kika ci gaba da ambato min sunan Safwan a cikin fadata, ke ma sai kin ɗanɗana irin azabar da yake ɗanɗana. Kin ɗauka ni ɗan iska ne da wani shege zai riga ni shiga gurin hutawata sannan na bar sa ya rayu?" Miƙewa ta yi da sauri ta daki ƙirjinsa ta shaƙe shi ta ce, "Wallahi tallahi sai ka saki ɗan mutane. Hamdan azzalimi da kai, ka kashe ni mana tunda ni ce ƙaddara ta haɗa ni da kai. Ya zan yi da kai tunda uban da ya haife ni shine ya sallama maka ni? Ka yi duk abin da kake so da ni, amma ka sani kuma ka riƙe a ranka. Ƙarya fure take ba ta yin ‘ya'ya, iyakar zaluncinka sai dai ka yi shi a nan kawai inda." Sake ɗauke ta yi da mari ta sake tuntsirawa, komai nata ya tsaya cak, ya ɗaga ta ya cilla ta a wani tangame gado. Ya kalli maɓulɓular hasken, take hasken ya ɓace ɓat ya kwanta a jikinta, sai ta zama kamar wata ‘yar tsakuwa a ƙasansa. To shi ma bai sakar mata nauyinsa ba. Zara hular kanta ya tura hannunsa a cikin gashinta tare da tura hancinsa cikin gashinta, yana shaƙar ƙamshin da ke tashi, ya lumshe idonsa. Ya miƙe ya zara alkyabbar da ke jikinsa, ya cire wandon ya sake ɗaga ta ya zare mata komai na jikinta. Ya zuba mata ido yana jin wani feel ɗinta na taso masa a hankali. Ya sunkuya yana shafa dick ɗinsa. Da a shafe yake, shafawar da yake yi ne yasa take fitowa take tsayi tana kumbura. Bakinsa ya sa cikin kunnenta yana hura mata wata iska mai sanyi. Yana ci gaba da shafa joystick ɗinsa har sai da tsayinta ya kai yadda ya buƙata, sannan ya ƙyale ta ya ci gaba da tsotsar kunnenta. Ya ɗora hannunsa a saman na shanunta yana shafawa tare da zagaye ƙasansa. Shan na shanun yake yi yana matsa ɗayan da hannunsa, yana jin daɗi da sha'awarta, yana cizawa tare da karkaɗawa a hankali, yana shafa dukkan jikinta, yana murza hips ɗinta. Yana shafo faffaɗan headquarter ɗinta da yake a tsuke tsakanin cinyoyinta. Yanda yake tsotson na shanunta ne ya sa ta jan wata ajiyar zuciya. Ya ɗago ya kalle ta, ita ma shi take kallo amma har yanzu hawaye take. Matsawa ya sanya harshensa yana tsotse mata hawayen yana lashewa tare da tsotsar karan hancinta, yana shafa gashin kanta a hankali. Cikin rawar murya ya ce, "Hamdan." Shiru ya ci gaba da abin da yake yi. Janyo harshensa ya tun daga fuskarta, bai dire shi ba sai a gabanta, ya fara lasar gashin gurin yana ja tare da shafo gefe da gefen. Tabbas da tana da ƙarfin hanawa da ta hana, amma ba ta da wannan ƙarfin. Tana ji ya janyo ƙafafunta ƙarshen gadon. Ya juyar da ita jikin bango kamar za ta faɗo ƙasa, ya tare ta ya buɗe ƙafafunta sosai, ya zuba wa kyakkyawan balbo ɗinta idanu yana lasan lips. Lumshe ido ya gyara sosai inda zai ji daɗin wasa da gurin, don ya yi alkawarin ci yake so ya yi mata na gaske, sai ya jiyar da ita daɗin da bata taɓa ji ba, sai ya ganar da ita bambancin da ke tsakanin namijin bil'adama da na jinnu. Sai ya cire mata sha'awar duk wani namiji a duniya bayan shi ta yanda za ta daina gudunsa. Yatsansa ya sanya ya fara buɗe bakin headquarter ɗinta yana murza tsinin tsatsewalarta, ta ja wata ajiyar zuciya. Ya ci gaba da jan belinta yana saki yana sanya harshensa yana laso layin da ya haɗa duburarta da gabanta. Ta yi wata irin shiɗewa kafin ta dawo hayyacinta. Ya kafa bakinsa a headquarter ɗinta ya fara karkaɗa harshensa a ciki yana tsotsa yana jan belinta yana fusgo shi da leɓensa yana lashewa da harshensa. Tare da buɗawa ya karkaɗa sosai ya laso kowace kusurwa, sannan ya sake tura harshensa. Ya tsotsa sosai ya ja belin da lips ɗinsa. Hamdan ta shiga hannu duk taurin zuciyarta, sai gashi tana wani irin nishi saboda wani mahaukacin daɗi da yake ratsa ta, tana ƙara buɗa masa ƙafarta, shi kuma yana ƙara lashe ruwan daɗinta.
Yana tanɗe harshensa, wata ƙara kawai ke tashi a ɗakin cakal-cakal saboda ruwan headquarter ɗinta da ya haɗu da yawun bakinsa. Tsotsarta yake yi sosai yana ƙwaƙule ta da harshensa. Hannunsa na yawo a jikinta, daga ita har shi sun gama ficewa daga hayyacinsu. Bata dawo hayyacinta ba sai da ta fara jin yana buɗe gabanta yana tura banana ɗinsa da take kamar rodi, ga tsayi ga uban kauri. Tuni azaba ta zagaye mata gurin, ta fara tuno ashe fa ba Safwan ba ne da ta raina wayo. Ta saki wata razananniyar ƙara da ta amsa a duk dajin. Ya yi saurin rufe mata baki yana wani nishi tare da gurnani, yana daidaita zamansa a gabanta. Kuka take yi kamar za ta shiɗe, tana dukan faffaɗan ƙirjinsa da yake cure na sadaukan asali, tana ƙaƙarin amai. Dukkan wasu alamu sun nuna Yarima Hamdan bai san tana yi ba, duk da slow motion yake mata, amma duk motsinsa ji take yi kamar za ta rabe biyu, inda shi kuma idan ya motsa yake jin kamar ana cafkarsa da mayan ƙarfe. Sai ya sake wani nishi ya sake komawa. Tun Hamdan na gane me yake faruwa sai da ta daina gane komai, sai baƙar azaba da take ci tana nishin azaba. Sun fi awa ɗaya sannan ya saki wani ihu ya sauko tare da ƙanƙame ta sosai yana wata irin tsuma. Ita kam yanda ya danna banana ɗinsa jikinta ya sa ta sumewa. Sun jima a haka kafin ya dawo hayyacinsa ya fara janyewa a hankali daga jikinta. Yana sauke ajiyar zuciya ya kwanta a gefe yana mayar da numfashi. Miƙewa ya ɗauki wani tawul ya ɗaura a ƙugunsa tare da ja mata duvet ya rufe ta, ya matsa jikin wani allo ya shafa, sai ga hoton Safwan kwance cikin jini ya dafa kansa. Kalaman Hamdan na yi masa yawo. Ya daka waɗannan dogaran tsawa ya ce su ɗauke shi su kai shi ciki, su haɗa masa ruwa ya yi wanka, su ba shi abinci da magani, kada su ƙara dukansa. Shafewa ya sake shafa wani ɓangaren sai ga wata hamshakiyar masarauta ta bayyana a hankali. Wata dattijuwa ta bayyana saman gado a zaune tana yi masa murmushi ta ce, "Ya aka yi ne Bunai, buri ya cika ne?" Shafa kansa yi cikin kunya ya ce, "Ta suma yau ma me zan yi mata?" Murmushi ta ce, "Wai ƙarfi kake saka mata ne? Kada fa ka kashe ta, tana da muhimmanci a rayuwarka." Jinjina kai ya ce, "Ina son zan taho da ita, so shi kuma wannan yaron ya za a yi da shi?" Shiru tai tana tunani sannan ta ɗago ta ce, "Ku taho da shi. Zai yi mata amfani, a sa shi cikin bayinta tunda shi bil'adama ne ɗan uwanta. Akwai abin da mu ba za mu fahimta ba, shi zai fahimta." Shiru Hamdan ya yi yana nazarin maganar mahaifiyar tasa kafin ya shafa fuskarsa ya koma ya kwanta kusa da ita. Ya ci gaba da wasa da ita, da haka bacci ya ɗauke sa. Inda ita kuma ta farka ta tashi da ƙyar da rarrafe ta shiga bathroom ta sakarwa kanta ruwa tana kuka a ranta. Tana jin tsanar iyayenta da suka zaɓa mata wannan ƙazamar rayuwar, musamman mahaifinta. A hankali abubuwa da suka wuce suka ringa dawo mata. Zuciyarta cike da kewa da tunanin Safwan. Ji ta yi an yi sama da ita an tsoma ta cikin ruwan zafi, ta sake rushewa da kuka. Ya yi saurin rufe mata baki ya ringa gasa ta. Bayan ya gama ya ɗauki wani magani a wata 'yar kwalbar diamond ya lakata ya buɗe ƙafarta ya tura mata a gabanta. Wani zafi ya kewaye ramin headquarter ɗinta. Ta saki ƙara tana yarfa hannu. Ya yi murmushi ya sake ɗaga ta. Ya fito da ita ya sauke ta a gadon da har an cire zanen gadon an sa wani. Komawa ya yi shi ma ya yi wanka ya dawo ya kwanta tare da janyo ta jikinsa ya rungume ta. Za ta yi magana ya ce, "Idan ina son hutawa ba na son ƙorafi. Ya kamata a ce kin san wannan, bacci nake ji kuma ke ma shi nake so ki." Shiru tai saboda gudun cin ubanta, amma tana son sanin dalilinsa na sato ta. Tana jin numfashinsa ya canza ta miƙe, ga mamakinta sai ta ji ta sakayau, ba ta jin ciwon jiki da ciwon ƙasan kwata-kwata. Ta ja ajiyar zuciya ta nufi ƙofa da sanda tana son fita. Kawai sai ta ji an janyo ta, ta ji ta maƙale a jikinsa. Kafin ta yi magana ya shafa fuskarta da hannunsa ya ce, "Ko na bar ki kin fita ba za ki iya kai kanki inda kike son zuwa ba. Gara ma ki nutsu ki kwantar da hankalinki. Tarihi ne zai maimaita kansa Hamdan. Mahaifinki ya yaudari masarautarmu, sun buga takara a kan mahaifiyarki da ƙanin mahaifina. Ya yi nasara ya aure ta, ya ƙona min uncle ɗina da ƙarfin addu'a kafin shi ma ya dulmiya duniya Ta ruɗe shi, ya faɗa ƙungiyar asiri, ya sadaukar da jinin mahaifiyarki. Hamdam ya yi kyautarki ga aljani Hundar tun kina ciki. Wani matsafin aljani ne mara imani, tabbas ba don Allah ya kai ni neman wata sa'a gurinsa ba. A daidai lokacin na nuna buƙata ta gare ki, ya fansan min da ki, na fanshe ki a matsayin baiwa da dukiya mafi daraja. Sannan na ‘yanta ki, na aure ki, da tuni labarinki ya gushe. Hamdan, kin rayu a galantoyi, kin rayu rayuwar rashin makoma. Na yi miki gata, na mutunta ki, amma kina guduna, kina ƙin bani dama. Why, Hamdan? Miƙewa ya ce, kin yi abubuwa da yawa da aurena a kanki. Ban damu ba saboda jiran wannan ranar. Ko kin san saurayinki Mahmud tun daren shekaran jiya ya baƙunci lahira saboda bashi damar da ban bashi ba ta shiga gonata? Shi kansa Safwan tausayin cewa ke ce kika lalata shi, sannan ke ma ni ne na tursasa ki, shine yasa ya kawo yanzu a raye. Ina gargaɗin ki kada ki ƙara ba wa wani damar shigan min gonata. Na yi miki adalci ne saboda ina son ki, ba son ba ne yasa na ƙyale ki. Sanin cewa ba zan taɓa samun damar shigar ki ba, dole sai namiji bil'adama ya fara buɗa min hanya. Wannan yasa dukkan ku kuka kawo yanzu, saboda haka ki kiyaye, ba a wasa da dokata, kuma dole ne ki rayu da ni. Wannan alkawari ne da ke tsakanin masarautarmu da ta kakanki wanda ya haifi babarki. Ki san wannan, ki rubuta, ki aji. Masu sauraro, zan dakata a nan cikin wannan labarin littafin naku mai suna Zaman, wanda Fauziya Tasi'u Umar Ummu Hairan ta wallafa. Mu haɗa shiri na gaba.